Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
Ila fi da falaki da nasi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Yau mun kai azumi na bakwai ko? Allah ya miƙo. Allah ya sa mu gama lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin al'ummarsa da yawa akan kwatanta gaskiya, ko in ce gaskiya da riƙon amana. Kar mutum ya yadda a rubuta shi wajen Allah maƙaryaci. Kai fata, kai buri, Allah ya bar sunanka cikin masu gaskiya. Ko cikin mutane kana magana, wani ya ce, "Wai waye faɗi magana na?" Aka ce, "Ai wane ce." Kai, rabu da shi, maƙaryaci ne. To an yi maka tabo. So da yawa za ku ga malaman hadisai suna magana, amma su malaman hadisan irin na zamani ne yanzu, ba na da ba, ba su iya ma'amalar sadar da saƙo wajen mai ƙaramin sani ba. Misali, yanzu da aka ce annabi ya ce kaza, gashi a rubuce, ƙila malaminka bai kai wancan malamin ba. To su malaman hadisi suna tacewa su leleye cikin waɗanda suka yi magana akan kaza, annabi ya ce kaza da kaza. Idan aka samu maƙaryaci guda ɗaya, to idan ba a yi sa'a ba, ba za a karɓi wannan ma hadisin ba. To masu zafin kai, 'yan ayi a gani, yanzu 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 yanzu, ya san malaminka ne ya faɗi wannan hadisi, amma ya san malaminka shi ma malaminsa ne ya sanar da shi, ga kuma littafin da ya dogara. To maimakon ya ce a'a, wancan mutum da ake magana ya yi wa annabi ƙarya, shi ya sa ba za a karɓi zancensa ba, to sai ya ƙare akan malam wane ya ce kaza, ƙarya yake yi. Kaga ya ɓata maka malaminka, ba za ka saurare shi ba. Amma da ce maka yayi hadisi kaza masu ruwayar an samu wani maƙaryaci ne, kaga bai shafi wannan malaminka ba, ba a ƙaryata malaminka ba, ba kuma ji haushin wannan mai faɗar ba, sai ka ƙara ganin girmansa a ilimi. To karatu daban, Kuma hikimar a isar da karatun inda zai shiga kunnen mai ji akwai bambanci. Yanzu dai magana za mu yi ta minti 2 in Allah ya yarda akan maganar gaskiya. Alƙur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala maɗaukaki cikin Suratul Ma'ida yana gaya mana: haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Alƙiyama kenan, ranar da masu gaskiya gaskiyar za ta yi musu amfani. Lahum jannatun tajri min tahtihal anhar kuma khalidina fiha abadan. Masu gaskiya, babbar magana, Allah zai musu tukwicin gidan aljanna kuma su dawwama har abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika al-fawzul azim. Allah sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Allah ka yarda da mu. Wannan shine rabo mai girma. A cikin wata sura, Suratul Tauba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi masu gaskiya. Jama'a, kar ku ji abin nan kuna kallon gaskiyar nan ko kuna ganin ƙarya kamar ta zama sana'a ko ta zama cin abinci. Wallahi akwai haɗari, wallahi akwai haɗari. Duk abin da ka san in ka yi ƙarya za ka kuɓuta, to ka jarraba ka yi gaskiya, ka ga abin da gaskiya za ta yi maka. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. A wata sura kuma, Suratul Ahzab, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Da yawa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna, akwai wanda kwanansa ya ƙare, akwai mai sauraro, man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Sannan a wata aya kuma, a wata sura, Allah yana yaban masu gaskiya: liyajziyallahu sadiqina bisidqihim. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi sakamako na lada, sakamakon gidan aljanna ga masu gaskiya saboda gaskiyar da suka yi a duniya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma cewa: wasadiqina wasadiqati wasabirina wasabirati. Masu yin haƙuri, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, Allah ya yi musu kyakkyawar baiwa. A'addallahu lahum, a ƙarshe, magfiratan wa ajran aziman. Masu gaskiya maza da mata, Allah ya yi musu tanadin gafara da lada mai girma, gidan aljanna. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake yaban masu gaskiya, ya ce: wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. Allah iya bi masu gaskiya, ya ce waɗannan kuma su ne masu kaza da kaza da kaza da kaza. Allah ka samu a cikinsu. ‘Yan uwa, gaskiya wata aba ce tana tafiya kafaɗa ɗaya da amana. Wani ya tambayi Annabi, ya ce: ya Rasulullahi, yaushe ne alƙiyama? Sai Annabi ya shiru, sai ce idan aka tozarta amana, to ɗaya daga cikin in an tozarta amana, to fantaziru sa'a, ku yi sauraron tashin alƙiyama. Amana, in dai amana ta zama ganima, sai abin da mutane suka ga dama suka yi, to abu ya ɓaci. Sai na Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi Muhammad ya ce: alaikum bisidqi, Na hore ku da gaskiya, ji manzo Allah. Fa innahu ma albirri, gaskiya tana tare da biyayyar Allah. Wa huma fil jannati, da gaskiya da biyayyar Allah suna gidan aljanna. Wa iyyakum wal kadhiba, ku kiyaye ƙarya. Fa innahu ma al fujuri, ƙarya tana tare da fajirci. Wa huma fil nari, da fajirci da ƙarya suna cikin wuta. Manzala sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi na Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda, ya ce annabi ya ce: alaikum bisirqi, na hore ku da gaskiya, duk abin da za ku yi, ku yi gaskiya. Fa innahu yahdi ila albirri, ita gaskiya tana shiryarwa zuwa bin Allah. Wa huma fil jannati, da bin Allah da gaskiya suna cikin gidan aljanna. Wa iyyakum wal kadhiba, ku kiyayi ƙarya. Fa innahu yahdi ila al fujuri, ƙarya tana nusa ka, tana shirye da kai zuwa fajirci. Wa huma fi nari, da ƙarya da fajirci suna wuta. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Yan uwa, Abdullahi ɗayan Amur, Allah ya ƙara mara yadda, wani mutum ya zo gurin annabi ya ce: ya ma'aikin Allah, ma amalul jannati, menene aikin aljanna wanda in an yi za a shiga aljanna? Sai annabi ya ce: as-sidqu, gaskiya. Idza sadaqa al-abdu, idan bawa yayi gaskiya, ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi biyayya, Allah zai shiga da shi gidan aljanna. Yace: to ya Rasulullahi, menene aikin da in an yi za a wuta? Annabi ya ce: alkazibu, ƙarya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A yi ƙoƙari daidai gwargwado, ba za ka riƙe, ba za ka iya kare kanka gaba ɗaya ba. A ce ba za ka yi ƙarya ba daga safe zuwa faɗuwar rana, yana da wahala, yana da wahala. Amma dai a cije a yi ƙoƙari. Ita rantsuwa ce take kawo kafara. Idan ka ce billahi lazi ba zan yi ba, sai wani ta so ce: haba ma, haba ma, haba, to shi ke zan yi, to sai ka yi kafara, ko ka ciyar da mutum 10, 10 ko 10 ne ko nawa? Kun yi shiru, ai za ka gani. Azumin kwana nawa? Muna nan kullum muna karatun nan ba ya kamata wani ya gaya mana. Ko ka tufatar ko ka ciyar. Wallahi ba zan yi ba sai ka yi, wallahi zan yi sai ka yi, kafara. Amma babban zai fi istighfari. Amma wannan kafarar rantsuwa sai ka yi kafara. Gashi ku aya ce ba kun tsaya kuna ta abin nan. To a samu wani ya cankan mana kafin minti 5. Na ko in ba shi ba ba na yanzu nan na ba ku cinta a gurin nan. Manzala ya dawo ya samu matarsa tana zaune, ya je sallar asuba, ya walha, ya dawo gida, ya ce: na karanta wani abu guda ɗaya da za a auna tun da kika zauna ɗin nawa ya fi naki. Na ce gobe zan gaya muku, ba wanda ya min magana. Sannan ku, sannan ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما
تصنعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. Ka karanta abin da ni Allah ka isar na aiko gare ka daga littafi na Alƙur'ani, kuma a tsaye da sallah. Manzo Allah shi kan ya riga tsaye da sallah, yana umartar mu mu tsaye da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Tabbas dahir sallah tana hana alfasha da miyagun ayyuka. Wala zikirullahi akbar, ambaton Allah, Allah ya ambace ka cikin mala'iku cewa kai nagari ne, ya fi komai daɗi. Wallahu ya'lamu ma tasna'una. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kuke aikatawa. To nan Allah ya gaya mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Mutum ne yana sallah, amma abin mamaki, yanzu nan za a gan shi a bakin kanti yana yankan aljihu. To sallah ba mai kyau ba ce. Mutum yana sallah, yana gama sallah, yanzu gashi ina ga kwalba giya a gaba. Sallar akwai magana. Mutum yana sallah, abubuwa dai marasa kyau, marasa daɗi, wanda baya so ma a gan shi yana yi. To kai za ka tambayi kanka da kanka, anya wannan sallar da kake yi ko kyakkyawa ce? Domin ga nassin Alƙur'ani, ka tsaye da sallah. Manzo Allah na cewa: sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Hadisai da yawa sun tabbatar duk mutumin da yake sallah, sallar bata hana shi alfasha ba da miyagun abubuwa, babu abin da sallar take ƙara mar sai nisa tsakaninsa da Allah. Maimakon sallar ta jawo ka kusa da Allah, a'a, maimakon ta jawo ka kusa da Allah, sallar nisan ta ka take tsakaninka da Allah, domin ba sallah kake ba. Da wannan nassi na Alƙur'ani, to kowa ina sallah, ‘yan uwa, mu dinga tunani, shaiɗan ya fi ƙarfin kowa sai wanda Allah ya kiyaye. Amma lallai ka kyautata alwala, ka kyautata tsayuwa za ka yi sallah, ka kyautata karatun Fatihatul Kitabi, ka kyautata sura, ka kyautata ruku'u, ka kyautata nutsuwa, ka kyautata ɗagowa, ka kyautata nutsuwa a tsaye, ka kyautata tafiya sujjada, ka kyautata tasbihi ga Allah, da dawowa ka zo ka zauna da nutsuwa. Ita sallah tana buƙatar nutsuwa da jin tsoron Allah. Qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una. Za a yi sallah yanzu a masallaci, an yi kabbara iri ɗaya, an yi ruku'u iri ɗaya, ɗagowa sujjada iri ɗaya, amma tsakanin sallar wannan da wannan na kusa da shi kamar kaza ce da raƙumi. Saboda shi wannan ya fi nutsuwa a cikin sallar, kuma sallar yake yi. Yanzu wani zai zo neman ka kana sallah ta azahar, Allahu akbar, kana sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, kana haka, kana haka, au, da ya zo sai ce, au, ai ma ashe sallah ma kake, to in ka gama sallar 12 ina jiran ka a ofis. Ya san ba sallah kake ba. Kana sallah kana kallo, har ma ka kalle shi ka yi murmushi. Amma ya zo ya samu Allahu akbar, kai shiru haka.
Da ya zo tsayawa zai cewa zai kana sallah, sai koma gefe tsuguna, sai ka ce assalamu alaikum, sannan sai ce ai na zo tun da su kana sallah. Amma ka tara sallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce in ka gama sallah ina jiran ka. Ya san ba sallah kake ba. Wani ya zo sahabi ne, ya yi sallah a masallacin Annabi, kuma ga annabi a zaune. Da ya sallar ya gama, da ya sallar ya gama sai ce assalamu alaikum ya rasulullahi. Sai annabi ya ce ma irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Sai da ya so uku ya ce ya rasulullahi ban san yadda zan yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yadda ake sallah. Ashe kaga a dungura kawai yake yi, babu sallah. Allah ya mana muwafaka. Allah ya kuwa idan za a yi sallah a kyautata wajen yin ɗahara ko bayan gida ko fitsari, a kyautata wajen yin alwala. Shi mai sallah idan zai sallah alwala, ka wanke wannan hannunka da wannan ƙananan laifuka da ka ɗauka Allah ya yi ma gafara. Ka kurkure baki, ƙananan laifuka da ka yi magana Allah ya yi ma gafara. Ka shaƙa ruwa a hanci ka face, ƙananan laifuka da ka sansana da hancinka Allah ya yi ma gafara. Ka wanke fuska, ƙananan laifuka da ka kalla da fuskarka Allah ya yi ma gafara. Ka wanke hannu wannan nan, ba kawai nan ake wanke haka ba, a'a, wai nan haka, a'a, tun daga nan sai ka zo nan, sai ka tsefe, sai ka dawo. Ƙananan haka wannan ƙananan laifuka da ka ɗauka Allah ya ma gafara. Ka shafa ruwa a ka kafin ka dawo da shafar sai ka fita daga laifukanka kamar yadda macijiya take fita daga saba. Ka shafa ruwa a kunne, ƙananan laifuka abin da ka ji Allah ya ma gafara. Sannan ka wanke ƙafa inda ka ɗan tattaka wajen da bai dace ba, amma ba manyan laifuka ba, ƙanana, Allah ya ma gafara. Kaga za ka yi sallah garau tsakaninka da Ubangiji. In ka tayi za ka yi sallah kana kan siraɗi, Allah gabanka. Shi sa ke cewa ka kalli inda za ka ɗora goshinka. Mala'ikan mutuwa dama, a aljanna dama, wuta hagu, mala'ikan mutuwa na bayanka. Ƙila sallah ce ta ƙarshe kuma, wallahu a'lam. Allah ya mana gafara. To Allah ya kuwa idan za a yi sallah a samu nutsuwa. Ko abinci aka kawo za a ci, idan kana jin yunwa karke sallah, ka dakata ka ci abincin ka samu nutsuwa. Kada wajen ruku Allahu akbar ka leƙa ta nan ko wani ya ɗau abincin, kaga baka da nutsuwa. Samu nutsuwa ka ci abincin, ka wanke hannu, ka kurkure baki, ka miƙe ka yi ibada cikin nutsuwa. Allah ki mana gafara. Na'am.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له
muslimun. To anan ana kira, in za a kira mutane a yi kiransu da kyakkyawan harshe da mu'amala mai kyau. Walau kunta fazzan galizar qalbi ko lam faddu min hawlik. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad manzo Allah mai saukin kai, mai iya mu'amala, babban likita, babban malami na duniya da lahira. Kuma a can yana cewa ma saboda rahamar Allah ne linta lahu. Manzo Allah ya zama mai saukin kai. In ban da saukin kan Annabi, yaya mutum zai zo Ya samu annabi a mazauninsa ya ce shi mai sha'awa ne, yana so a yi masa izini ya yi zina. A zo kamar gaban annabi, in ba don iya mu'amala ba da haƙuri da shi babban likita ne, a sai a mutumin duka. Kaga ya fi ka don ya ga annabi. Annabi za a yi ta, annabi ya ce zo matso, ya matso. Annabi ya ce kana so ai da babanka? Ya ce ka ya Rasulullah, ina yarka ba, yar uwarka ba, biyarka ba, duk yamman lissafi kowanne ce ai ba zai yi ba. Ya ce to duk wanda ka gani, ko uwar wani ce ko yar wani ko kanwa wani ko kaza kaza, sai manzo Allah ya dafa kirjinsa ya ce Allah ka shirye shi, Allah ka yi masa gafara. Tun daga nan bai sake jin sha'awa ba, ya gamu da likita. Yanzu wani ya zo da ya ce malam a man izini, kafin in ba shi amsa wani ya maki shi a nan, ya zo zai rashin kunya. To saboda haka addinin musulunci abu ne mai sauƙi. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kiran Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, a kiransu da kyakkyawan lafazi. Allah ya san Fir'auna ba zai ba da gaskiya ba da Hamana da Karuna, ko mu ɗauki Fir'auna ma zallansa. Amma da Allah ya ce Musa da Haruna, in kun je gurin Fir'aunu faƙula lahu ƙaunar layyina, ku yi masa magana mai laushi ba mai zafi ba. Allah bai ya san ba zai tuba ba. Kaga wato hadda mu 'yan baya wannan aya take. In ka zo ka sami mutum akan gafinsa, ina nishaɗin mulki ko nishaɗin dukiya ko nishaɗin wata ɗaukaka, sai ka ga yana kure, kar ka farmar da baka magana, a'a, a hankali yake yi. Sai ka bi shi a hankali cikin nutsuwa, nutsuwar da watakila zai saurare ka. Amma sai ka ce masa dole irin wannan aiki banza da kuke yi ba, sai ce an yi. Amma bayan mutane sun baje sai ka ɗan matso, Alhaji, na ga an yi wani abu ne da zo, to ina jin kunya in yi magana cikin mutane, idan an man izini in faɗa. Sai ka ji ya ce faɗi mana Alhaji, abin nan da aka yi ɗazu dai kamar dai musulunci bai ba ya san irin wannan abin, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Allah ma ya ce kaza. Sai ya saurare ka a hankali cikin nutsuwa kuma ya maka godiya. Amma kai ma gatsa gatse. Me yasa na gaya muku nan? Na ce maku mutum ne ka zo ka same shi, an yi sallar asuba a masallaci, ya yi sallar asuba ya fita daga siffar munafiki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa salloli guda biyu suna da nauyi wajen munafiki: sallar isha'i cikin jama'a da sallar asuba cikin jama'a. Munafiki baya iyawa. Idan ka kasa yin tsayuwar dare wajen ibada, ka kasa yin tsayuwar dare a wajen ibada, to ka halarci sallar asuba cikin jama'a, ka samu ladan tsayuwar dare. A riƙe wannan da kyau. Sallar asuba cikin jama'a ka samu ladan tsayuwar dare. Kai sallar asuba cikin jama'a ya fi ka je ka yi tahajjudi awa 2, awa 2 ka yi tahajjudi, ka dawo ka zo ka kwanta, baka farka ba sai da gari ya waye, rana ta fito, saboda mai ka gaji. Raka'atayil fijiri, nafilan na raka'a biyu da ake yi kafin mai sallar asuba, ta fi wannan tahajjudin ƙarfi a gurinka, to balle sallar asuba. To nake cewa mutane suka yi sallar asuba a masallaci sun fita daga munafinci, sai suka zauna suka haɗa kai, sai aka kama fatihatul kitabi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, aka kai ƙarshen fatiha, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Aka gama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Can haka, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Haka la ilaha illallah. Can kuma اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية. Aka gama, aka gama. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai ka ce kaga waɗancan da suke wannan abin kafirai ne, mushrikai ne, ba ma kafirai ba, mushrikai ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajimi ta zama shi kai abin karatun naka yayi zafi. Bismillahir rahmanir rahimi bata karɓe ni ba. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bata karɓe ni ba. Ba za ka ƙyale ni ba dan Allah. La ilaha illallah ɗaya, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, haka manzo Allah ya ce. Wanda ya ce la ilaha illallah ɗaya zai shiga aljanna. Da menene, da me kai ka faɗa ka zama mumini? La ilaha illallah. Ana yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya daga takobi zai sare kafirai, Usama ya ce la ilaha illallah, ya ce a ƙarya kake yi, sai ya kashe shi. Sai ba manzo Allah labari, Annabi ya ce ya faɗi la ilaha illallah ku kashe shi. Ya ce ya Rasulullahi, ai tsoro ya ji. Ya ce to ka kashe shi. Sai ya ce ka a zuciyarsa ya ce ina ma kafin wannan abin bai ma musulunta ba, saboda yadda Annabi ya ɗau abin da zafi, ya faɗi la ilaha illallah ka kashe shi, yaya za ka yi da kalmar la ilaha illallah nasa? To kai da ka ce ni kafiri ne mushriki, ya za ka yi da la ilaha illallah tawa? Sannan salati na Annabi ba kowa Allah ya kiraye ba, sai ya ayyuhal lazina amanu, sai ya ayyuha inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal lazina amanu, sai masu imani, sallu alaihi. Salatin Annabi, ko ma baka yadda da abin da aka ce salatul fatihi ba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, mu ci albarkacin wannan, a ci albarkar wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka ajiye alfatihi lima ugulika, mabuɗin abin da yake rufe, wal khatimi lima sabaqa, cikamakin annabawa, nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, wal hadi, manzon Allah mai shiryarwa, ila siratikal mustaqimi, zuwa tafarkinka ya Allah madaidaici, wa ala alihi haqqa qadarihi. Allah ka da tsira da aminci ga alayen Annabi Muhammad gwargwadon darajar annabin a gurinka. Yanzu kasa cin arzikin musulunci. A wa'azi ka ce min ni kafiri ne, ni mushriki, ai ba zan saurare ka ba. Da zaunar da ni kai, Tijani, eh, wannan abin da kake ba daidai ba ne, sai in ce kamar me? Ana ji kaya uzu billahi ce ba ta cikin Alkur'ani. Bismillahir rahmanir rahim da na yi ba ta cikin Alkur'ani. Istighfarin da na yi da wani nake ba Allah ba, da Shehu Tijjani nake ko da wa? La ilaha illallah nace ko la ilaha illa Tijjani? A sai ku yi dalla dalla ko dalla dalla za ku yi. Shi to Allah barni akan wannan abin. Idan babu wannan cikin aƙidarka, to kai ma ƙyale ni da kaya na, ka tafi da naka kaya. To in za ka yi wa mutum nasiha, ko wannan zaman da aka yi za a yi zikirin ba shi da kyau, To cikin lallashi da lumana za ka nuna wa wanda kake so ya shiryu a hankali, amma kana kiransa kafiri, kana kiransa mushriki, a'a, ba za ku daidaita ba. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Yahudawa da Nasara ma an nuna kar ai fushi, ai faɗa, a'a, ka bi su a hankali cikin labarin addinin Musulunci, kira zuwa ga Allah da ayoyin Allah. Wa qulu, ku ce, amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana, wa unzila ilaikum, da abin da Allah ya saukar muku, at-Taura da Linjila. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, Ubangijinmu Ubangijinku ɗaya. Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne musallama wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Kafirun. Wa kazalika anzalna ilayka alkitaba. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Muhammadu, haka nan na saukan ma da littafi, shine Alqur'ani. Fallazina atainahumul kitaba yu'minuna bi, waɗannan da aka ba su littafi daga Nasara akwai Yahudawa waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, kun ga akwai bawan Allah Abdullahi dan Salam, Allah ya kara masa yadda, yana daga cikin manya-manyan malaman su na da, yayi imani ya ba da gaskiya. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna, ba kowa yake jayayya da ayoyin Alƙur'ani ba. Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza, sai kafirai wanda sun fita daga cikin umarnin Allah. To kaga inda ake sawa mutum kalmar kafirci, amma istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah ba a sawa mutum kalmar kafirci. In ka ce da mutum kafiri, idan kalmar ta tafi ta samu ba kafiri ba ne, za ta dawo kanka, kai kuma sai ka zama kafirin. Allah kiyaye mu. Na.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب
Mubtilun. Annabi na da wani suna mai ban sha'awa, kuma sunan mai ban mamaki. In kai aka gaya wa, an ci mutuncinka. In an gaya wa Annabi kuma, an girmama shi. Eh, domin ba wanda ya koya ma rubutu, ba kuma wanda ya koya masa karatu, malaminsa Allah. Amma kai aka ce baka rubutu, baka, a'a, ya iya rubutun amma ba zai yi ba. Amma kuma ya karanta da kai Alƙur'ani, saboda ba wani ne ya koya masa ba, daga Allah ne. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakim. Allah ne ya koya masa Alƙur'ani. Akwai sirri tsakanin Allah da manzon Allah, mala'ika Jibril ma baya shiga, shine babban farin jakada ko. To Allah yana gaya wa Annabi, ma kunta tatlu min qabli min kitabin ko wala taqutu bi yaminika idan Allah ce lartabal mubtiluna. Da can wani ya koya ma rubutu ko karatu. Jiya ina muku bayani, nake cewa ba dan Yahudawa ko shakiyan Makka da shakiyan Nasara ba, musamman dai malaman Yahudawa gaggan da malaman Nasara gaggan, wanda sun karanta Attaura, sun karanta Linjila, sun yi Zabura, amma yaya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana ba su labarin Annabi Adamu?
Kuma ba wani malami a Makka da ya koya masa wannan karatun. Yana ba su labarin Hawa, yana ba su labarin gawa ta farko wanda ɗan uwa ya kashe ɗan uwa, Habila da Kabila. Yake ba da labarin fitowar Hawa da babanmu Annabi Adamu daga gidan aljanna suka zo duniya. A ina ya samu wannan labari? Kisar Annabi Suleiman alaihi salam, a'a, sassaƙa jirgin ruwan Annabi Nuhu. A ina annabi ya samu wannan labarin? Kai, kyawawan nasara ce wannan Muhammadu ba ƙarya yake ba, mun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. To bai taɓa zuwa wani gari ba, ba wani malami kuma da ya zo ya zo da shi yake koya ba, amma ga shi na cewa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Ga kisa sayyidina Halliru da Annabi Musa, ga magana da Allah ya yi da Annabi Musa a dutsen Dur Sina'a, ga labarin Fir'aunu, ga labarai ga sunan duk ga sunan a cikin Alƙur'ani, ga kisar Annabi Yusuf alaihi salam. Suka ce kai, wannan bai kama da ƙarya ba, wannan ƙur'anin ba waƙa ba ne, ba tatsuniya ba ne, ba kuma sihiri ba ne, ba kuma bokanci ba ne, in ji waɗanda suke da hankali a cikinsu. Na'am.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa annabi ya ce gaya masu, bal huwa ayatun bayyinatun. Wannan Alqur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ayoyi ne mabayyana a cikin irazan waɗannan da suka yi imani da Allah, sun yi imani, sun tabbata Alƙur'ani daga Allah yake. Wa ma yajhad bi ayatina illa zalimuna. Ba kowa ke jayayya ba da ayoyin Alƙur'ani, Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza, sai azzalimai. Azzalimi shine wanda ya cuci kansa. Ko baka cuci wani ba, ka cuci kanka, to ai ka cuci jikinka. Ai akwai lokacin da al-yawma nakhtimu ala afwahihim ko wa tukallimuna min. To ai kaga idan ka jawo hannunka kuna, ka jawo jikinka azaba, ka jawo jikinka gaba. Me yasa in zaka fito daga gida jikinka gaba ɗaya sai ya roƙi harshe, sai harshe, harshe, muna roƙonka don Allah ka kiyaye bakinka, ka jawo mana abin da za mu ji daɗi, kar ka jawo abin da za a yi mana duka. Ka taɓa ganin an jawo harshe a mana duka? Amma shi zai jawo abin da za a dalla mutum mari, a naushe shi, a daki ƙirjin, a dakar da ƙafa, a yi mabulala. Harshe ne ke jawo. To kullum wannan kai hankali, hatsari ne, ko ka riƙe shi ko ya hallaka ka. To ba kowa ke jayayya da ayoyin Allah ba sai azzalumai wanda suka cuci kawunansu so ƙaryata Alƙur'ani. Na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير
mubin. Wa qalu, suka ce, wala unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba saukar da manzo Allah aya ba daga ubangijinsa? Qul, Allah ce musu Muhammadu, innamal ayatu indallahi, saukar da aya da gurin Allah, wa innama ana nadhirun, ni mai gargaɗi ne kawai. Aya Allah ne ke saukar da ita in ya so, amma ni mai gargaɗi ne a cikin ku, mai kuma bayyana gargaɗin. Kun ga ashe zuwa da aya, in ka ga aya ta, amma Akwai mu'jiza ta annabawa, akwai karama ta bayin Allah. Akwai karama ta bayin Allah, akwai mu'jiza ta annabawa. Yanzu yan kafirai suka matsa wa annabi ya kama musu kifi a sama, in yi haka sai kama kifi. Amma waliyi ba zai iya ba, sai dai a ruwa, saboda kifin a ruwa yake, amma ba kifi a sama, amma akwai kifi a ruwa. To mai karama sai ambaci Allah ya sa hannunsa ya kamo kifin, amma a ruwa. Yanzu an dako jirgin ruwa ko kwale-kwale aka kawo shi nan, zai tafiya? Ba zai tafi ba. Amma ka dora shi a ruwa ba, sai ya tafiya. To saboda haka kullum mutane mu dinga tsayawa muna lura da Alƙur'ani. Ƙur'ani ya ce kaza a yi, Alƙur'ani ya ce kaza a bari, Alƙur'ani ya ce kaza a yi, Alƙur'ani ya ce kaza a bari. Mu yi hattara, 'yan uwa musulmi. Na'am.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم
yu'minun. Awalam yakfihim, Allah ce shin bai isa ba ne ga waɗannan shakiyan Makka da suke ƙaryata Annabi Muhammad, anna, Allah ya ce mu muka saukar ma da littafi, yutla alaihim, ana karanta masu. Qur'ani ya gagari kowa. Aya uku in an ce ku haɗu dangi gari guda ku kawo aya uku mai daɗi irin Alƙur'ani, ba za ku iya ba. Ko inna a'tainakal kautsar ce, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka, ba za ku iya kawo ta ba. Inna fi zalika rahmatan, saukar Alƙur'ani da aiko Annabi Muhammadu, wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Wa zikira li qaumin yu'minun, ambato ne, gargaɗi ga masu imani, waɗanda suka yi imani. Na'am.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم
khasirun. Can da ya ce inna fi zalika la rahmatan, Alqur'ani rahama ce ga al'ummar duniya gaba ɗaya, amma gawa? Sai masu imani. Kul, Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ce musu kafa billahi baini wa bainakum shahidan, Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. In ƙarya na zo da ita, Allah ya sani. In gaskiya na zo da ita, Allah ya fi ku sani. In abin da kuke faɗa kuma ƙarya ne, Allah zai kama ku. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi, Allah ya san abin da ke cikin sammai kamar yadda ya san wanda yake cikin ƙasai. Wallazina amanu bil batili, dahir waɗanda suka yi imani da ƙarya da gumaka da ƙaryata Alƙur'ani, wa kafaru billahi, suka kafirce wa Allah, samuwar Ubangiji, suka sa gumaka a gaba, ulaika humul khasirun. Masu wannan siffa, gumaka ne ababen bautawarsu. Allah ya ce su ne taɓaɓɓu a duniya, taɓaɓɓu a lahira kuma suna cikin azabar Allah. Na'am.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا
yash'urun. Wa yasta'jilunaka bil azabi, shakiyan Makka suna cewa da manzo Allah Muhammad, in Allah ne ya aiko ka, to ka sa yi mana azaba mana. Akwai ma inda suka nuna wa Annabi cewa in gaskiya ne abin da ka zo da shi, fasaqit alaina kisfan mina sama'i, ka sa a ɓangaro mana rabin sama ta faɗo mana. To yanzu ma ban da tsiya, in ta faɗo kuma ya za ku yi? In ta faɗo ya za ku yi? Wato zuciyar kafiri fa Ta fi dutse ƙarfi. Dutse yana tsagewa ruwa ya fito, dutse yana tsagewa ciyawa ta fito, amma wallahi malam, zuciyar kafiri wallahi ba ta da taushi. Muna ganin muna mu'amala da su, abinda suke kulle mu a ransu wallahi malam ba kaɗan ba ne. Duk wanda bai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wallahi in ya ga mai kalmar shahada kamar zai mutu. Duk hulɗar da kake da shi baya ƙaunaka. Waddu law takfuruna kama kafaru mai. Allah ya ce kama fata kuma sawa'a, buri suke ku zama kafirai, ku zama ku da su a wutar jahannama. Wannan yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizil Yahuda wan nasara awliya. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kar ku riƙi Yahudawa da Nasara masoya. Kar ku riƙi Yahudawa da Nasara masoya. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, junansu suna son juna. Wa man yatawallahum minkum, Allah ya ce wanda naga a cikin ku yana son su, fa innahu minhum. To ya zaka yi nan? Allah ya ce da kai da su tare za ku zauna a wuta. Da yawa wasu na cewa ai wallahi ina bin su ne. Ya ce Musa da ya zo zai mutu sai ya ce Allah, na san ni ba mutumin kirki ba ne, amma Allah ka san na san mutanen kirki ba. Allah kuma ka san ni fajiri ne, amma kuma an yi fajirci ba na so. Allah, da na san shiga aljanna zai ƙara maka wani abu a mulkinka da ban roƙe ka aljanna ba. Allah, da na san shiga wuta zai rage maka wani abu a mulkinka da ba zan ce ka kiyaye ni azabarka ba. Allah, in baka mun gafara ba wajen wazan ne? Allah ce na masa gafara. Musa ya roƙe ni, in ban ma gafara ba wa zai masa gafara? Na gafarta masa. An ce wani bawan Allah ya ɗaure wani mutum a jikin sarƙa, za a yi masa hukunci, ya yi laifi. Idan an ɗaure mutum da wannan sarƙa ba ta kwancewa, to shi wanda aka ɗaure rana ta zo faɗuwa ta yi ja, sai ce ki zo ki kwance ni, ki taimake ni, taimake ni, har rana ta faɗi ba ta kwance shi ba. Sai ga taurari sun fito, ya ce ku kwance ni, ku kwance ni, shiru. Can dare farin wata ya fito ya haske, ya ce ka kwance ni, ka kwance ni, shiru. Sai ya shiru, sai ya ce Allah kwance ni. Sai saka ta zube. Da aka zo da safe za a ɗauko shi a yi masa hukunci, sai ba gan shi ba. Ina wannan bawan Allah? Aka ce wannan ɗaya daga cikin annabawan na wannan lokacin. Ce Ubangiji, bawanka ya laifi. Allah ce ya kira rana ba ta ansa ba, ya kira farin wata bai ansa ba, ya kira taurari ba su ansa ba, ya kira ni, ni kuma sai na amsa. Ya aka yi da Annabi Musa da Ƙaruna? Ƙaruna, Annabi Musa ina cewa ƙasa kama Ƙaruna, tana kama shi. Ina cewa Musa ka taimake ni, ka tuna zumuncin tsakana da kai. Ina cewa ina kiranka alheri kana mun sharri, ƙasa kama shi, kama Ƙaruna, ta kama shi hannun. Ƙasa ce Musa ka taimake ni, ƙasa ta haɗe shi. Allah ya ce Musa ba ka taimakon sa? Ya ce ka taimake shi. Ba sai ka taimake shi ba, da ya ce in taimake shi sai ka ce ƙasa kama shi, in ce karki kama shi. Allah sarkin haƙuri. Allah ya haƙuri da mu, yana haƙuri da mu. Kowa nan ya san kasa saman da yake yi, amma kaga Allah baya kama mu, ya ƙyale mu ne zuwa wani rana, amma ya mana jinkiri. Akwai istighfari, ya yadda akwai innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Akwai rai, akwai zuciya wanda ba ta da daɗi. Annabi ya mata suna, ya ce akwai wani jiki, akwai wata tsoka a jiki, in ta yi kyau jiki ya yi kyau, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Sai ce zuciya. Allah ya mana gafara. Salati goma ga annabi.
Allah ji kan hajiya, Allah gafarta mata, Allah raya gidanka, Allah sa ka gama duniya lafiya. Abin da kake nema Allah ya baka.
Ya Allah raba ka da su. Ya'ya da iyaye da 'ya'ya da mata duka zuriyarsa Allah gafarta masa. Kuma Allah ƙara masa.
Fatiha salatul fatihi. Ila fi da falaki da nasi. Allah ya kiyaye mana imani, Allah ya tsare mana mutuncinmu da addininmu, Allah ya kiyaye mana ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya inganta zuri'armu, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Iyayenmu Allah ka musu gafara. Qul huwallahu uku. Iyayenmu Allah ka gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Duk yayana da Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Allahu samad. Allahu samad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Akwai bayin Allah da yawa abokan wannan makaranta da suka aiko a yi musu addu'a, Allah ya biya musu buƙata. Allah ya tsare mana lafiyar mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya dan alfarma Annabi Muhammad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Duk abubuwan da suke faruwa ƙasar nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai. Allah ke mana maganin abin. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Karanta ayatul kursiyu, kowa ya sa buƙata a cikin zuciyarsa, Allah ya biya mana buƙata. Allah ka biya mu bukatun mu duniya da lahira. Allah ka tsare mana lafiyar mu da imanin mu da addinin mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa. In mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka arzuta mu da ceton Annabi Muhammad. Hayyu al-qayyum. Wata baiwa Allah nan da suka zauna da gyatumin mahajiya Maimuna, da mata addu'a tare da mai gidanta, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Dukkanin yan uwa da muke tare da su da Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Kai ma ka sa mahaifinka da yan uwa albarka wannan wata na Ramadan, albarka wannan azumi, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya yafe musu, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Innal ladhina amanu.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.